Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin kuka 'yar amana ta ce, "A'a Jalaluddin, ba zan iya ba, ina son ka amma wallahi ba zan iya ba. Runguma ta ma da na bari kai na yi kuskure, domin kuwa malamanmu sun haramta hakan. Sannan baffa na ma tun ina ƙarama ya haramta min yin hakan." Nan 'yar amana ta tsananta kukanta, kawai sai ta fice a lambun a guje. Shi ko Jalaluddin zubewa ya a gurin ya zauna yana jin tsananin takaici. Ita kuwa 'yar amana ɗakin da ta shige ta kifa a gado tana kuka. A zuciyarta kuwa tana cewa, ashe Jalaluddin ba ni yake so ba, jikina yake so. Sai wata zuciyar kuma ta ce mata, a'a, Jalaluddin yana son ki, kawai dai soyayyar ki ce ta masa yawa. A'a, jikina kawai ya fi so ba wai ni ba. Nan ta fara tunanin baffanta da irin faɗan da yake mata akan ta kare mutuncinta tun tana ƙaramarta. Nan ta tuna komai na rayuwarta ta ƙauye, har da faɗan da samarin ƙauyensu suka so yi mata. Sai Allah ya jeho mata agaji. Nan ta tuna Abdul Jabbar. Nan ta tuna ashe ma fa shi ne sanadin zuwanta gidan nan. Nan ta tuna korar da su Harɗo suka mata. Nan ta tuna aurenta da Abdul Jabbar ya karɓa a hannun su Harɗo. Take 'yar amana ta sa wani irin ihu mai ƙarfi wanda har sai da Anty Amarya ta shigo a guje ita da Ikram. Don a daidai lokacin Ikram ta dawo daga aiken da Mom ta mata. Cikin ruɗu suka riƙe ta suna tambayar ta lafiya. Fusgewa ta yi a hannunsu sannan ta ce, ƙarya ne, ba zan yarda ba. Tabbas ba zan yarda da wannan auren ba, ai wannan auren ba aure ba ne. Kawai an yi shi ne bisa wani dalili. Amma ni Nusaiba, wannan auren babu shi a gurina. Cikin ruɗu Ikram da Anty Amarya suka ce, wani aure ne wannan Nusaiba? Auren waye a kanki? Ku tambayi wanda ya kawo ni gidan nan, tabbas ya san komai. Kuma ni kan ba aurensa a kaina. Ikram ce ta ce, to Nusaiba, wane ne ya kawo ki gidan nan? Ina Daddy ne? Ni zan tambaye shi komai. Kin ji Nusaiba, ki kwantar da hankalinki, ba auren kowa a kanki. Na ga kin fara zaucewa a kan soyayyar Jalaluddin. Haka ne Ikram, anti, dan Allah kar ku bari a raba ni da Jalaluddin, domin ina rasa shi hauka zan yi. Cikin ruɗu Anty Amarya ta ce, ni fa ban gane ba Nusaiba, me kike nufi ne? Me yasa daga ke har Abdul Jabbar kuke zancen za a raba ku? Wa ya ce za a raba ku? Ba mai raba ku Nusaiba, don Allah ki warware min tsakanin zare da abawa. Auren wane ne a kanki, domin ban san da wani aure ba a kanki, Nusaiba? Cikin kuka 'yar amana ta ce, anti, ku tambayi wanda ya kawo ni gidan nan, shi ya san komai. Numfasawa Anty Amarya ta yi sannan ta ce, shi kenan to baby, ki kwantar da hankalinki, daina kuka. Zan samo daddyn ku mu yi magana. Ficewa Anty Amarya ta yi a ɗakin tana mai al'ajabin maganganun Nusaiba 'yar amana. Ita ko Ikram zama ta ci gaba da rarrashin Nusaiba. Abdul Jabbar kuwa ko da ya ga tunanin ba zai kai shi ba, bathroom ya shige ya sakarwa kansa ruwa sosai, ruwan yake zuba a tsakiyar kansa zuwa jikinsa. Amma duk da haka zuciyarsa ƙuna take masa, domin kuwa har yanzu 'yar amana yake hangowa rungume a ƙirjin Jalaluddin. Da ƙyar ya samu ya kawar da wannan tunanin a zuciyarsa, sai kuma ya fara tunanin wai ina amanarsa ne da ya bar wa Daddy? Don shi fa har yanzu bai ganta ba. Wata zuciyarsa ce ta ce mai, to ko dai yarinyar da ka gani rungume a ƙirjin wani ƙato, ko ita ce matarka? Da ƙarfi Abdul Jabbar ya ce, no, ba matata ba ce, tabbas matata, ta yaya matata za ta zama haka? Ai ita tawa matar yarinya ce mai ƙuruciya, sannan kuma bagidahuma 'yar ƙauye. Wata zuciya ce ta ce mar, kana tunanin a hakan za ta ci gaba da zama tsawon shekaru 4 ba tare da ta ƙara girma ba kuma ta waye ba? Ka duba mana ka ga ƙanwarka Ikram, ai ta ƙara girma, balle ita 'yar ƙauyen matarka da take da gaɓa. Shi dai Abdul Jabbar ƙaryata tunanin zuciyarsa ya yi. Ya tsane jikinsa ya fito a bayin, kwalliya ya cikin ƙananan kaya, jeans da riga t-shirt, sannan ya ɗaura agogon diamond a hannunsa. Ya sa takalminsa ƙirar Dubai, ya baza turaruka masu ƙamshi. Sannan ya fito ya nufi ɗakin Mom, da sallama ya murɗe handle ɗin ƙofar.
Ya shiga ɗakin Mom. Cikin fara'a Mom da ke zaune a gefen gado ta amsa mishi sallama. Duƙawa ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafun Mom. Bayan ya gaishe ta ne sannan ya ce, dama Mom, wata tambaya ce da ni. Ina jin ka, son. Mom, na ce ba, wata yarinya ce na ganta a sashen amaryar Daddy. Zare ido Mom ta sannan ta ce, ban gane tambayar da kake min ba, son. Mom, wata yarinya na gani a gidan nan. Kuma ina tunanin kamar na san ta, shi yasa nake tambayar ki. Abdul Jabbar. Mom ta faɗa a tsawace sannan ta ce, wallahi Abdul Jabbar ka fita a idona in rufe. Wato idonka har ya ƙyallo maka wata yarinyar iye? To bara ka ji, ni ba zan yarda da wannan iskancin ba. Me ma ya kai ka sashin wa'innan munafukan? To ka yi na farko, ka yi na ƙarshe. Kar ka kuma shiga wannan ɓangaren. Na gaya maka. Ki yi haƙuri Mom, tambayar ki kawai ne. Ba wai wani abu ba ne, na ga kamar na san yarinyar nan shi yasa. Abdul Jabbar kenan, ni za ka yi wa wayo? Na dai faɗa maka Fina ita kaɗai ce matarka. Sannan yarinyar da ka gani ba kowa ba ce face yarinyar da dadinka ya kawo ta daga ƙauye shekaru 4 da suka wuce. Wannan jahilar yarinyar bagidahuma mai kyawu irin na 'yan ruwa. Shi ne yanzu an wayar da ita an koya mata iskanci. Ba ta ganin kowa da gashin ido har ana neman a haɗa wani munafurci. To muddin ka ƙara yi min zancen ta zan bar wa duniya kai. Cikin tashin hankali Abdul Jabbar ya tashi tsaye, tuni idonsa ya rufe. Ya fara ganin duhu, ga kuma jirin da ke ɗaukarsa. Lalubar hanya ya fara yi yana ficewa daga ɗakin Mom. Ita ko Mom sai zazzala masifa take yi, ba ta ma lura da halin da ɗan nata yake ciki ba. Shi ko Abdul Jabbar tafiya yake yi a falon yana garuwa da bango yana zancen zuci yana cewa, dama yarinyar da na gani rungume a ƙirjin wani ita ce 'yar amanar matata da na kusa mutuwa a kanta a ƙasar Italy saboda tunaninta burina bai wuce kullum na dawo Najeriya ba domin in sake ganinta in kuma ga kyakkyawar surar jikinta. Wannan lallausar fatar tata mai kama da auduga, amma kash, sai ga wani ya riga ni. Why? Why not Nusaiba? Ya faɗa da ƙarfi. Jikin motarsa da ke harabar gidan ya daka da ƙarfinsa sannan ya buɗe ƙofar motar ya shiga ya zauna ya mata key. Mai gadi yana ganin haka ya wangale masa ƙaton gate ɗin ya fice a gidan a guje. Kan babban titi ya hau yana ta tsula uban gudu, shi kansa bai san inda zai je ba. Kawai dai tuƙin yake yi zuciyarsa cike da ƙunci. A ransa kuwa ji yake yi in dai ya sake ganin wannan ƙaton da ya rungume masa mata tabbas sai ya kashe shi. Gudu Abdul Jabbar yake yi sosai a kan titi har ya kusa fita daga garin Kaduna. Motoci kuwa sai matsawa gefe suke yi domin sun san lallai wannan duk yadda aka yi ba lafiya. Yana cikin wannan tsula uban gudun wata jar mota ta zo ta sha gabansa, dolen sai ya ci wani wawan birki. Wayanda suke cikin jar motar ne suka fito hannunsu ɗauke da makamai. Motar Abdul Jabbar suka nufa suka buɗe suka buga masa ƙasan bindiga a kansa. Take Abdul Jabbar ya sume a gurin. Cicimarsa suka yi suka saka a tasu motar suka tafi da shi. Tafiya mai nisa suka yi domin har sun fita daga garin Kaduna. Suka yanki wani daji suka yi tafiya mai nisa sannan wani saman wani ƙaton gida mai kyau ya bayyana a ƙofar gidan. Ƙofar gidan da kanta ta buɗe kanta suka danna hancin motar cikin gidan. Suna shiga ƙofar ta rufe kanta kirif. Abdul Jabbar bai daɗe da fita daga ɗakin Mom ba Fina ta shigo ɗakin cikin kuka. Ai tuni hankalin Mom ya tashi, nan ta tari Fina tana cewa, lafiya? Wa ya taɓa ki kike kuka? Nan Fina ta kwashe komai da ya faru a sashen Anty Amarya. Har da ƙarya ma ta haɗa ma Mom. Cikin masifa Mom ta tashi tsaye ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaron nan ni zai wa haka? Lallai ya taro match, amma ki kwantar da hankalinki. Ai ban san haka abin ya kai ba, domin kuwa yanzun nan na kore shi. Ya zo har nan yana tambaya ta wai wata baƙuwar yarinya ya gani a gidan nan. Kuka Fina ta kuma rushewa da shi ta ce, kin gani ko Mom? Ni kam shi kenan tawa ta ƙare domin na san cewa zai auri karuwar yarinyar nan. Don Allah Mom ki wani abu. Ba na so su raba ni da mijina, ke ma kuma za su raba ki da ɗanki.
Ai tuni Mom ta kuma harzuƙa, nan ta shiga tsinewa Anty Amarya da Daddy. Fina kuwa sai zuga ta take yi cikin kukan munafurci. Fina ta ce, "Kuma ma fa Mom, tunda Abdul ya dawo bai taɓa shiga ɗakina ba, balle wani abu ya haɗa mu." Cikin masifa Mom ta ce, "Au, haka abin yake? Lallai ya nuna min shi ɗan zamani ne, amma tabbas zan nuna mar ni na haife shi. Na fi shi iya shege, saboda haka ki kwantar da hankalinki mahaifina. Yau ɗin nan Abdul a ɗakinki zai kwana, a daren yau ɗin nan kuma sai kun sama min jika, domin ni da kaina zan kawo miki shi har ɗakinki." Cikin shagwaɓa Fina ta ce, "Mom, ko fa kin kawo shi ba abin da zai yi min, domin ko kallo na baya yi balle ya haɗa jiki da ni." Haba Fina, kar ki bani kunya mana. Ta yaya za ki ce haka? Ai ke za ki ja ra'ayinsa da irin dabarunmu na mata. Saboda haka ki je kawai ki shirya. Dan yau kam sai an sama min jika. Cikin jin daɗi Fina ta rungume Mom tana mata godiya, inda Fina ta tafi ɗakinta. Ta kira aminiyarta a waya mai bata magungunan mata. Lokacin Abdul yana ɗan kula ta. Ringing biyu aminiyarta Zulu ta ɗauki waya, nan suka yi gaisuwar yaushe gamo. Inda Fina bata ɓoye wa Zulu komai ba da ke tafiya gidan rayuwar aurenta. Nan Zulu ta yi dariya ta ce, "Ki zo yanzu kawai ƙawata, ina gida, kuma kwanan nan na karɓo wasu sirrikan mallaka wanda in kika yi amfani da su hatta uwarsa sai ya manta. Ya manne miki." Nan Fina ta yi wani ihu, sannan ta ce, "Ga ni nan zuwa Zulu, kamar dama kin san na tsani biyayyar da yake yi wa uwarsa." Haka kuwa Fina ta shirya ta nufi gidan Zulu, inda Zulu ta tsuma ta iya tsumuwa. Don tun a gida Fina ta fara yoyo, ga shi dama ta daɗe rabonta. Nan Zulu ta shiga ba ta shawara akan tafi wasu mazan kawai, akan me za ta tsaya namiji ɗaya yana gwara ta. Fina cewa ta yi, "Zulu, ina jin ba wani namiji da nake so kamar mijina. Shi ɗaya kawai ya min a cikin maza." A'a Fina, haukar banza kawai kike yi. Akan wanda ba son ki yake yi ba. Wa ya san iya holewar da ya yi a ƙasar waje? Ke kuma ya ajiye ki tamkar gunki. Kawai ina ganin ki nemi tsohon saurayinki Prince Ayman. Ku daidaita Fina, ya ringa rage miki dare. Kin sani fa Prince Ayman ya so ki kamar me, kuma ya kashe miki kuɗaɗe, amma kika hana shi kanki. Ƙarshe kika nace wanda bai san darajar ki ba. To bara ki ji, Prince Ayman har gobe yana nan da tabar rashin ki Fina. Don haka har yanzu lokacin bai ƙure miki ba. Ni a ganina gwanda ki mori ƙuruciyarki. Haka dai Zuli ta gama zazzage Fina, sannan Fina ta baro gidan cikin buƙatar ɗa namiji. ‘Yar amana kuwa tun da abin nan ya faru ba ta ƙara zuwa lambun gidan ba, wurin da suke soyayyar su da Jalaluddin. Don haka hankalin Jalaluddin sosai ya tashi, yau kam kasa jurewa ya yi. Don haka da kansa ya shigo har ɗakin ‘yar amana. Lokacin Anty Amarya tana tare da Daddy. Jalaluddin yana shiga ɗakin ya same ta tana bacci a tsakiyar gadonta. Ga shi kayan bacci ne a jikinta, gajeren wando da riga singlet masu santsi. Tuni suka bi jikinta suka lafe. Kitson kanta ma kowanne ya yi ɗaya-ɗaya a kan katifar. Tuni Jalaluddin ya ji hankalinsa ya tashi. Ji ya shi kam ba zai iya danne abin da yake ji ba, domin kuwa duk namiji mai lafiya ba lallai ba ne ya iya jurewa a wannan yanayin. Hannunsa ya kai kan fuskarta yana shafawa a hankali. Gani ya yi ƙirjinta da yake tsaye cak kamar ya fara harba tuni ƙirjinsa ya fara harbawa da sauri da sauri, kawai sai ya ji yana sha'awar ya taɓa ta. Yana shirin ɗauke hannunsa ne akan fuskarta, ya ji ta riƙe hannun gam, ta kawo shi tsakanin ƙirjinta ta rungume. Ai tuni Jalaluddin ya kusan sumewa don jin laushi da tudun Nusaiba. Tuni numfashinsa ya ɗauke, ita ko a cikin bacci take murmushi take cewa, "Kar ka bar ni Jalaluddin, kai ne rayuwata, ina son ka, ban taɓa son wani ɗa namiji ba sai kai. Ban taɓa ganin wani namiji mai kyau ba sai kai." Shi kuwa Jalaluddin jin hakan kawai sai ya ƙarasa hawa kan gadon, ya jawo ‘yar amana ya rungume ta tsam a ƙirjinsa. Anty Amarya kuwa bayan ta zuba wa Daddy kofi yana kurɓa a hankali a hankali suna hira. Jefi jefi sai Anty Amarya ta ce, "Wai Daddyn yara, ni kam wani aure ne akan Nusaiba? Ka san fa sosai suke soyayya da ƙanina Jalaluddin. Shi ne ranar na ji tana kuka tana faɗa wa Ikram wai in an raba ta da Jalaluddin mutuwa za ta yi, domin wai ta tuno da aure a kanta." What?
Daddy ya ce, ya jefar da glass cup ɗin da ke hannunsa. Cikin tsawa ya ce wa Anty Amarya, "You are very stupid. To bari ki ji, Nusaiba matar aure ce, ba kuma matar kowa ba ce face ɗana Abdul Jabbar." Nan jikin Anty Amarya ya hau tsuma, Daddy kuwa take a gurin ya faɗa mata yanda auren 'yar amana da Abdul Jabbar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.